ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Walaƙad haƙiƙa fatanna Sulaimana, mun jarabci Annabi Sulaiman, wa alƙaina ala kursiyihi jasadan, kujerar shi wadda ita ce zai gada. Allah mai girma ɗaukaka ya ce to sai wani ya hau gadon maimakon shi ya gadon, sai zama an jaraba shi, wani ne ya hau wannan mukamin tukunna. Amma a nan fa malamai sun yi maganganu da yawa. A cikin maganganun da malamai suka yi ne za mu ɗauko Sahihul Bukhari, ɗauko man ga Bukharin nan. Walaƙad fatanna Sulaimana, Allah ya ce haƙiƙa mun jarabci Annabi Sulaiman, wa alƙaina ala kursiyihi jasadan, wato kan kujerar shi wadda ya kamata ya gada, kujerar mahaifin shi wadda Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Ai shi Annabi Sulaiman shine ya gaji Dauda. To kafin ya gaje shi nan akwai wanda ya hau kujerar maimakon shi, sannan ya ci gaba da addu'a har Allah mai girma ɗaukaka ya maido mashi wannan mukamin nashi.
Gaskiya ne.
Shine wa alƙaina ala kursiyihi jasadan sun ma'ana ba, sannan sai ya maida al'amari ga Allah. Da ya maida al'amarin shi ga Allah har Allah ya maido mai wannan matsayin nasa.
Gaskiya ne.
To.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Duka yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Yan uwa, barkamu da shagulgulan sallah. Abinda muka gabatar na ayyukan alkhairi a wata da ya shuɗe, muna roƙon Ubangiji Allah ya datar da mu ya karɓa mana. Wanda muka yi na kusakurai, muna roƙon Ubangiji ya fi mana ya gafarta mana. A cikin warwaran shubuha da kuma martani da raddi da muke wai haɗan masussuka, wannan shine kashi na 62 cikin 100 da muke ƙudur aniyar za mu yi masa, da mun bayyana muni da ɓatancin tafarkin da ya haɗan masussuka yake a kai na kore samuwar bayani daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma ɗora nashi bayani a kwakwalen al'umma don su yi aiki su bauta wa Allah da abin da ya fahimto musu, ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin sa ba. A wannan za mu je a cikin shirye-shirye da ya haɗa masussuka yake gabatarwa a studio. Zamu je na tafsiri wai da sunan tafsiri a cikin suratul Sad. Ya haɗa masussuka an karanto masa wata aya a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Allah ce: walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Ubangiji ya faɗi wannan aya a cikin suratul Sad. An bawa ya haɗan masussuka dama ya fassara wannan aya, amma kun ji shirme da yayi da kwakyariya, duk da sunan tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Ko shakka babu, wannan abin da ya haɗa masussuka yayi shine barna, wato shine canza ayoyin Alkur'ani, shine fasadi da ta'addanci mafi muni da mutum zai aikata a doron ƙasa, shine ɗaukar littafin Allah da ba shi fassara ba yadda Ubangiji yake nufi ba subhanahu wata'ala, da kuma murkuɗa ayoyi don su dace da mummunar fahimtarsa, su dace da mummunar aƙidarsa na ƙare ta maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwa, wannan shine dalilin da yasa ya haɗan masussuka yake inkarin samuwar kowane irin bayani daga wajen kowane irin mutum, annabi ne sallallahu alaihi wasallama ko wanda ba annabi ba. Yayi haka ne idan ya kore samuwar kowace irin magana wanda za a ce ya tabbata daga annabi, to wannan zai samu dama shi ya ɗora nashi magana ɗin, ya ɗauki Alkur'ani ya masa karan tsaye, ya riƙa masa tafsiri ko bayani na molanka. Domin baka da ma'aunin da zaka auna ka gane maganar da ya haɗan masu suka ya faɗa akan wannan aya gaskiya ce ko ba gaskiya ba, domin ya hana ka dama ka waiwayi kowane irin bayani daga wajen kowane irin mutum, annabi ko ba annabi ba. Wannan shine zai bashi dama ya ɗora maka fahimtar sa, ya faɗa maka abin da shi yake ganin shine daidai game da ayoyin Alkur'ani, kuma kai ta bautar Allah da abin da ya haɗan masu suka ya hango maka, ba abin da manzon Allah ya hango maka ba. A wannan karo za mu je yadda ya haɗa masu suka ya fassara wannan aya. Aya ce da aran mai janyo masa cikin suratul Sad: wa laqad fatanna Sulaimana to alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Ya haɗa masussuka ya ce kujeran shi ne wanda wato ita ce ya kamata ya gada, wato shi Annabi Sulaiman, sai ya zamanto bai gada ba, sai wani ya hau gadonta, wato sai wani ya hau gadon wannan kujerar kenan. Ya haɗa masussuka haka ya fassara wannan aya.
Walaƙad haƙiƙa fatanna Sulaimana, mun jarabci Annabi Sulaiman, wa alƙaina ala kursiyihi jasadan, kujerar shi wadda ita ce zai gada. Allah mai girma ɗaukaka ya ce to sai wani ya hau gadon maimakon shi ya gadon, sai zama an jaraba shi, wani ne ya hau wannan mukamin tukunna.
Wa iyazu billah, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kiyashe mu da wannan fitina. Ya Ubangiji, kar ka kama mu da wannan fasadi da ya haɗan masu suka yi aikata a cikin littafin ka.
Ayar fa tana magana ne cewa hakika mun jarrabi annabin Allah Annabi Sulaiman, wa alqaina ala kursiyihi jasadan, muka jefa wani jiki akan kursiyinsa, akan kujerarsa, thumma anab, sannan kuma sai ya komo zuwa ga Allah. Amma ya haɗa masussuka sai ya ɗauki kalmar alqaina sai ya fassara shi da hawa, wato wai wani ne ya hau kujeran Annabi Sulaiman, maimakon shi Annabi Sulaiman ɗin ya gaji babansa kai tsaye, sai wani ya riga shi ya gaji babansa, sai ya zamanto daga baya Annabi Sulaiman ya koma zuwa ga Allah, sai Ubangiji ya dawo masa da mulkinsa. Wallahi ko a duniyar mahaukata ko a duniyar jahilai ba wanda ya taɓa yin wannan tafsiri, ba wanda ya taɓa yin wannan bayani da ya haɗa masu suka yi akan wannan aya. Wallahi fasadi ne, wallahi ta'addanci ne, wallahi barna ne cikin littafin Allah. Kuma irin ire-iren waɗannan ayoyi suna da yawa wanda ya haɗa masu suka yi musu irin wannan fasadi. Mu ɗauko kalmar al'ilqa'u. Al'ilqa'u ana nufin jefarwa ko wurgarwa, shine qazafu shay, ka jefar da wani abu, wa tarhuhu, ko ka watsar da shi, ko ka jefar da shi, ko ka wullar da shi. Wannan shine wato ma'anar al'ilqa'u da Allah ya ce wa alqaina ala kursiyihi. Da haka sai ya haɗu masu suka fassara shi da hawa, kuma hawan ma ya ce wai na mulki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya sa yi wannan shine ya ga an sa kursiyu, kuma kursiyu da Larabci ana nufin kujera. Da haka ya san Bahaushe yana da wata karin magana da yake cewa kujerar mulki. Kwatsam sai ya haɗa masu suka yi masa fassara na molanka, ya fassara shi da kujerar mulki. Wallahi wannan barna ne, fasadi ne. Za mu ɗauki kalmar al'ilqa, wato jefar da abu, mu kawo shi a cikin Alkur'ani, mu mishi fassara irin yadda ya haɗin masu suka yi fassara ga wannan aya, mu ga yaya ma'anar zai bamu. Wato kalmar al'ilqa'u ta zo da fi'ilul madi, wato aikin da ya wuce, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ce fa alqa Musa asahu, Annabi Musa sai jefar da sandarsa, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan kalmar ta zo da fi'ilul mudari, Allah ce aniqzifihi fit tabuti faqzifihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili. Wato Ubangiji yana bada umarni ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ki jefa shi a cikin wato akwati, sannan kuma akwatin nan za ta ɗau, wato ki jefa shi a cikin teku, sannan tekun nan zai jefar da Annabi Musa a bakin gaba. Falyulqihi al-yammu bisahili, wato wannan tekun zai jefar da Annabi Musa a bakin gaba. Kaga kalmar al-ilqa'u a nan ana nufin jefarwa ba hawa ba, kamar da ya haɗa musu suka fasara a wancan aya. Hakanan ta zo da fi'ilul, wato fi'ilul amri cikin faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala wa auhayna ila Musa an alqi asak, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa ka jefar da sandarka. Kaga alqi asak, wato alqi fi'ilul amri ne, wato ka jefar da sandarka, wanda kaga ya zo da ma'anar jefarwa, ba ana maganar hawa ba, kamar da ya haɗa musu ya fasara a wancan, kuma ya ce wai hawan ma na mulki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maganar cewa wato walqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi, Allah ce muka jefa ala kursiyihi a bisa kujeransa, jasadan, gangan jiki, thumma ana, sai dawo zuwa gare mu. Idan muka ɗauko alqaina, wannan kalma ta zo a wurare guda huɗu ko biyar a cikin Alƙur'ani. Wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya. Wal arda madadnaha, Allah ce ƙasa mun shimfiɗa ta, wa alqaina fiha, a fassara irin ne haɗan masussuka da ya na Kala Kato da kuma molanka, wa alqaina, Allah ce muka jefa wato fiha a cikin ƙasa ɗin. Amma idan za mu yi fassara na haɗan masussuka sai mu ce wa alqaina, sai muka hau, fiha a cikin ƙasa ɗin. Kaga irin fassarar da yake nan fa, in ka ɗauko kalmar ka dawo da ita cikin wannan aya da muka kawo ta. Ya haɗa masussuka, ka gane cewa Alkur'ani ba ya sauka ne da uslubi na Hausawa ba, ya sauka ne da uslubi na Larabci. Don haka ba dukkanin inda ka ga bayanin kursiyu ake maganan mulki ba. Sannan kuma babu inda Balarabe yake fassara mulki da kursiyu. A'a, idan ka ji an ce kursiyu ana nufin kujera dai wanda mutum yake hawa ya zauna. Ba ana magana ne akan mulki ba kwata-kwata, babu inda ayar ma ta yi magana akan mulki. Idan Allah zai magana akan mulki ba yana magana ne akan hawa ba, yana magana ne akan bayarwa, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa. Zan kawo misali wurare guda biyar a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ce wa qatala Dawudu, Allah ce Jaluta wa atahu Allahul mulk. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Dawuda ya kashe Jaluta sai muka bashi mulki. Kaga anan Allah ya ce wa atahu Allahul mulk. Da haka kalmar al'ita'u Allah yake amfani da ita wajen mulki, ba kalmar hawa ba.
Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa alam tara ilal mala'i min bani, Allah ya ce alam tara ilal ladhi hajja Ibrahima fi rabbih, sai Allah ce an atahu Allahul mulk, an atahu Allahul mulk, saboda Allah ya bashi mulki. Ba ana maganan hawa ba, in ana maganan mulki bayarwa Allah yake amfani da shi. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya ce qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, kana ba da mulkin ka ga wanda ka ga dama. Kaga Allah ce kana bayar da mulkin ka, kaga shi mulki bayar da shi ake yi a yare na Alqur'ani, ba ana maganan hawa ba. In ana maganan hawa mulki, wannan a yare na Hausa kenan, amma a yare na Alqur'ani mulki bayar da shi ake. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, Allah ce wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Allah ce wa atainahum, kaga Allah ce muka ba su mulkan azima, mulki mai girma. Kamar yadda Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk, ya Ubangiji lallai hakika ka bani wani abu na daga mulki, wa allamtani min ta'wil al-ahadith fatir samawati wal ardi. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Kaga duk inda Allah ya bayanin mulki bayarwa yake, ba maganan hawa ba. Idan ka ji ana maganar hawa mulki, to wannan asiga na yare na Bahaushe kenan, ba asiga na Balarabe ba. Balantana Alqur'ani da yake fasihin littafi wanda ke ɗauke da labari, wanda ke ɗauke da bayani da harshe wato wanda yake mafi inganci, da harshe mafi tsada, da harshe mafi fasaha. Da haka wannan gwaranci ne fassara wannan aya wa alqaina ala kursiyihi jasadan da cewa wai wani ya hau. Wannan ai kuskure ne, wani ya hau mulkinsa. Wallahi tallahi ba shine ma'anar wannan aya ba. Duk duniya, kamar yadda na faɗa, ko duniyar mahaukata ko duniyar jahilai, ba wanda ya taɓa gangancin fassara wannan aya da irin wannan fassara na gatari na molanka da ya haɗa musu suka yi wa wannan aya. A nan ya haɗa musu suka ya ce wai wani ne ya riga Annabi Suleiman hawa mulkin babansa, daga baya shi Annabi Suleiman ya hau ta hanyar roƙo, Ubangiji ya dawo masa da mulkinsa. Abin tambaya a nan shine wane ne wannan wanin? Sannan shi wannan wani menene alaƙarsa da Annabi Dawuda da kuma Annabi Sulaiman? Sannan kuma wane ne ya naɗa shi ya zamanto ya samu mulki ɗin? Waɗannan tambayoyi guda uku muna buƙatar amsoshinsu daga bakin Yahaya ɗan Masussuka, domin Alƙur'ani bai mana bayanin sunansa ba, bai yi mana bayanin menene alaƙarsa da Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman ba, kuma kwata-kwata Alƙur'ani bai yi mana bayanin akwai wani da ya mulki kafin Annabi Sulaiman bayan shuɗewar Annabi Dawuda ba. Alƙur'ani bai mana wannan bayani ba. Sabon bayani ne daga bakinka kai Yahaya ɗan Masussuka, wanda ka saba yi na ta'addanci game da Alƙur'ani mai girma. Don haka dai wannan fasara kwata-kwata ba fasara ne da ya dace da masu hankali ba. Fasara ne wanda zaka ce tsagwaron an yi amfani ne da kalmar Hausa, an yi amfani ne da wato salo na yaren Hausa wajen fasara wannan Alƙur'ani, wanda shi ko Alƙur'ani Ƙur'anan Arabiyyan ne, Ƙur'ani ne Balarabe. Da haka ya haɗa Masussuka, wannan ta'addanci da ka saba yi wa Alƙur'ani mai girma, muna roƙon Ubangiji kada ya kama mu da sharrin abin da kake aikatawa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ikon gaskiya, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bi. Abin da ya haɗa Masussuka yake yi kwata-kwata wallahi ba addini ba ne. Ya Ubangiji, muna roƙonka duk wanda ya kasance akan daidai tsakaninmu da ya haɗa Masussuka, Allah muna roƙonka Allah ka taimake shi, Allah ka agaje shi. Wanda ya zamanto manufarsa, kudurinsa shine ruguje addininka na gaskiya, ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka dirkake shi, ka nuna masa gajiyawarsa da kasawarsa. Ya Ubangiji, kai masa mummunan kamu a tsakanin al'umma don ya zamanto izina, abin duba ga mutane baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.